A wani sabon yanayi, shugaban Amurka Donald Trump ya yi wata magana wanda ta jawo cece-kuce sosai kan sarkin Saudiya Muhammad bin Salman, wanda kowa ya san yadda Saudiya ta zuba jari mai yawan gaske kan dawowar shugaban Amurka Donald Trump kan mulki. Ta zuba jari sosai ta hanyar tallafawa kasuwancin surukinsa da gina kadarorin Trump a Riyadh da kuma saka biliyoyin daloli cikin tattalin arzikin Amurka. Wanda duka waɗannan matakai sun ɗauka ne da wata manufa guda ɗaya, shine samun tasiri mai ƙarfi kan shugaban Amurka Donald Trump. Amma sai dai yanayin yana nuna reshe na ƙoƙarin juyewa da mujiya. Wanda wannan tasiri ne ƙasar Saudiya bata same shi ba a lokacin shugaban Amurka wanda ya gabata, wato Joe Biden. Joe Biden ya yi alkawarin mayar da Saudiya ƙasa mai tsangwama a duniya. Haka kuma ya dakatar da sayar da makamai ga masarautar ta Saudiya. Don haka lokacin dawowar Trump fadar White House, Riyadh ta ga wata dama ta musamman ta zuba hannun jari masu yawan gaske kan shugaban Amurka da kuma kadarorin iyalansa. Amma alamu na nuna cewa Trump yana da wasu tunani daban. A ƙarshen wannan mako ya soki yariman Saudiya Muhammad bin Salman, inda ya ce ba da daɗewa ba wani mutum mun tattauna da shi sarki ne a yanzu kuma shine sarki na gaba na Saudiya. Ina kuma son sarkin Saudiya sosai, mutum ne mai ban mamaki. Lokacin da na je can mun tattauna da juna sosai, sai ya kalle ni ya ce, "Ka san abin mamaki? Shekara guda da ta wuce ƙasarka kamar ta mutu, amma yanzu ita ce mafi ɗaukaka a duniya. Ban yi tunanin hakan zai faru ba." Sai Trump ya ƙara da cewa bai yi tunanin zai kasance yana nuna min girmamawa haka ba. Bai yi tsammanin zai zo yana neman yarda ta haka ba. Ya yi tsammanin zan zama wani loser wanda ba shi da nasara. Sai dai tabbas yariman Saudiya ba zai taɓa jin daɗin waɗannan maganganu ba. Amma me Trump yake nufi a zahiri da waɗannan maganganu? Masana na ganin cewa Trump yana magana ne akan yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Rahotanni da dama sun nuna cewa yariman Saudiya Muhammad bin Salman yana son ci gaba da wannan yaƙi. A zahiri yana roƙon Trump ya ci gaba da kai hare-hare kan gwamnatin Iran. Kuma dalili shine saboda yana son a kawar da barazanar Iran baki ɗaya. Yana son gwamnatin Iran da makamai masu linzaminta su lalace baki ɗaya. Amma ga wata muhimmiyar tambaya, me yasa Saudiya har yanzu bata shiga wannan yaƙi kai tsaye ba? Iran ta harba makamai masu linzami da dama zuwa ƙasar. Haka kuma ta kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kusan guda 500 ƙasar. Amma har yanzu babu wani martani daga Riyadh. Wani abin mamaki ma shine ba wai kawai bata kai hari ba ne, har ma ta bari Amurka tana amfani da sararin samaniyarta da kuma sansanoninta da ke cikin ƙasar. Dalilin kin shigar Saudiya shine saboda haɗari. Saudiya na da abubuwa da yawa da za ta iya rasawa a wannan yaƙi. Kusan kaso 70% na ruwan da ake sha a ƙasar yana fitowa ne daga cibiyoyin tace ruwan teku. Idan aka kai musu hari, dukkan manyan biranen ƙasar za su shiga cikin matsala mai tsananin gaske. Haka kuma a ɓangaren tattalin arziki, mai yana samar da kusan kashi 40% na GDP Saudiya. Idan har matatun mai suka lalace, zai iya ɗaukar shekaru kafin a gyara su. Saboda haka Muhammad bin Salman yana son kare ƙasarsa daga shiga yaƙin kai tsaye, kuma yana son kare muhimman wuraren ƙasar. Amma a lokaci guda kuma yana son kawar da barazanar gwamnatin Iran. Saboda haka ya zama Muhammad bin Salman yana da manufa da wannan yaƙi, amma baya son ya shiga yaƙin da kansa. Kuma idan har baka cikin yaƙi, baka da ikon hukunta yadda yaƙin zai ƙare. Wanda wannan ya zama shine babban dalilin Muhammad bin Salman na ƙoƙarin jan hankalin Trump. Sai dai amma tambaya shine, me zai faru idan Trump ya yi watsi da maganganunsa? Kuma me zai faru idan aka dakatar da yaƙin aka koma tattaunawa? Masana na cewa Riyadh tana matuƙar jin tsoron hakan. Suna jagorantar wani yunƙuri na diflomasiyya a ƙungiyar haɗin kan ƙasashen tekun Fasha, wato GCC. Ƙasashen yankunan suna son su kasance cikin tattaunawar da za a yi tsakanin Iran da kuma Amurka. A cewar su, muna jaddada muhimmancin shigar ƙasashen GCC cikin duk wata tattaunawa ko yarjejeniya Domin warware wannan rikici ta yadda za a ƙarfafa tsaro da zaman lafiya a yankin gaba ɗaya. Sannan don mu tabbatar da cewa irin waɗannan hare-haren ba su sake faruwa ba nan gaba. Wanda wannan ya nuna cewa Riyadh na son samun tabbacin tsaro kamar inshora daga hare-haren gaba. Amma wannan ba zai iya wadatarwa na ɗan dogon lokaci ba. Dalili kuma shine ƙasashen Tekun Fasha sun dogara da kariyar Amurka, sun karɓi sojojin Amurka da sansanoninsu. Tunaninsu shine kasancewar Amurka zai hana duk wata ƙasa kawo musu hare-hare. Amma a 'yan shekarun nan wannan tunani ya canza. A bara, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a wasu wuraren. A wannan shekarar kuma Iran ta kai hare-hare a Tekun Fasha. Wannan ya nuna cewa kasancewar Amurka kaɗai ba fa zai wadatar da tsaro a yankin ba. Sai dai tambaya a nan shine, a yanzu kuma me suke shirin yi? Alamu na nuna cewa Riyadh ta fara neman wasu hanyoyin tsaron. A bara ta rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da Pakistan. An bayyana ta a matsayin yarjejeniya irin ta NATO. Wasu rahotanni ma sun nuna cewa Pakistan za ta iya raba makamanta na nukiliya ta ba wa Riyadh wani kaso daga ciki. Sannan kuma a makon da ya gabata Riyadh ta karɓi shugaban Ukraine Vladimir Zelensky. Sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da Kiev kamar yadda kuka sani. Wanda dalilinsu kuma shine Ukraine na da ƙwarewa sosai a fagen yaƙi. Wannan yasa masarautar Saudiya ta nemi taimako kai tsaye daga gurinsu, musamman wajen yaƙi da jiragen kai hari marasa matuƙa na Iran. Sai dai kuma wani abu zai ƙara wa Muhammad bin Salman damuwa a halin yanzu, saboda abokan hamayyarsa daga kudu sun riga sun shiga rikicin Iran, wato ƙungiyar Houthi. Saudiya da Yaman suna da iyaka mai tsawon kilomita 1,300. Haka kuma Houthis sun taɓa kai hare-hare kan cibiyoyin mai na ƙasar Saudiya a baya, wanda wannan ya zama wani abu da ke ƙara haɗari sosai ga masarautar ta Saudiya. Amma sai dai tambaya a yanzu ita ce, ta yaya Muhammad bin Salman zai iya mayar da martani a halin yanzu? Shin zai ci gaba da ƙara matsa lamba ne don ci gaba da yaƙin, ko zai goyi bayan yunƙurin diflomasiyya a ɓoye? Lokaci ne kaɗai zai bayyana mana wannan. Amma dai babban abin da za mu fahimta shine Riyadh na fuskantar rikici mai rikitarwa. Sun zuba biliyoyin daloli domin samun tasiri a cikin Amurka da kuma samun cikakken tsaro a yankinsu. Amma abin ya zo musu ba yadda suke so ba. A ƙarshe, abin da ke faruwa a yankin Gulf yana da matuƙar muhimmanci ga dukkan yankin. Saudiya na neman dabaru domin kare kanta, tare da tabbatar da cewa samun nasara a yaƙin da ake yi da Iran ba zai dogara da sai ta shiga yaƙin kai tsaye ba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.